Sorry, za mu yi live ne excellency, gashi na suna da yanzu.
All right. Okay, yauwa, riƙe kawai. Za ka yi riƙe biyu ba?
Okay.
Yes.
Su ba za ka ajiye a ƙasa ne.
Okay.
Okay. Fara.
Yes.
A to ranka shi daɗe, ganin cewa gashi ana shirin za a fara wannan zaɓe, kuma ana maganan cewa dama akwai wani unity list da za a fito da shi wanda za a amince da kusan duka 'yan takara. Kamar zuwa yanzu wannan an riga an fitar da waɗannan sunaye ko na 'yan takara?
Eh, babu shakka an riga an fitar. Ai dama shi ma'anan unity list shine inda kowace jiha ta yadda ta zauna ta harhaɗa wayanda suka dace su zama su ne shugabanni. An yi magana da su, an samu duk 'yan takarkari sun yadda sun sa hannu su sauka. So daga nan ma'anan unity list ɗin dama kenan. Daga nan idan suka haɗu suka yadda, to sai su zo gaba ɗaya sai su sa hannu. To yanzu duk mun riga an ƙara wannan. Yanzu maganar da nake da kai, duk ma gwamnoni sun sa hannu kuma an rubuta sunan kowane ne zai kamata ya zama a cikin unity list. Don haka ne in Allah ya yarda unity list ɗin ba wani damuwa, yana hannunmu.
Idan na fahimce ka kenan, yanzu dai zuwa anjima dai za a zo kenan kamar dai to a zartar da wannan abu ba tare da tafiya zaɓe ba.
Eh to, ka san ai shi kan shi ma'anan consensus idan aka zo shi ma harka ne na zaɓe. Saboda haka idan aka zo aka ce consensus, wato mutane sun zauna da yarjejeniya sun yarda cewa a cikinmu duk da muke neman wannan abu wane ne ya kamata mun yarda ya je ya yi, shine zaɓen. Saboda haka za a zo a zauna ne kawai a yi wannan saboda unity list ɗin is ready.
Idan ka dubi cewa jam'iyyar nan tana fama da matsaloli da dama, yaya kake ganin, wani fata kake da shi cewa bayan gama wannan zaɓe jam'iyyar za ta iya zuwa ta ɗinke a tafi tare gaba ɗaya?
Eh, dama wato ba mu da wani matsaloli banda kawai akwai damuwa da aka samu kowa ya kama hanyar shi. To amma yanzu an samu an warware wannan, da aka warware wannan kuma maganar da nake da kai yau an riga duka an kare. Idan Allah ya yarda maganan list ɗin ya kare.
Yaya kake ganin nasarar jam'iyyar nan a zaɓen 2023?
Ai ina ganin ba za mu samu wani matsala ba. Don menene ba za a samu matsala ba? Domin duka 'yan jam'iyya, duk 'yan takara sun yarda cewa wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar da ta dace, ita ce jam'iyyar da za ta haɗa kan 'yan Najeriya, ita ce kuma jam'iyyar Muhammadu Buhari. Kuma kai ka riga ka san inda duk mutanen Najeriya suka ɗauki Muhammadu Buhari. Mutum ne wanda talaka da abin da ya damu jama'a shi ne ya dame shi, ba wani abin da shi zai samu ba, ba wani abin ci gaban shi ba, sai ci gaban ƙasa da ci gaban jama'a, abin da ya fi damun shi kenan. Don haka alhamdulillahi, in Allah ya yarda za a gama wannan abu lafiya ba tare da wani damuwa ba, kuma za a gama cikin nasara.
Na gode.
Na gode. Thank you.